Yau kuma mun zo ne mu yi muku bayanin yadda kake iya samar da wutar lantarki a sauƙaƙe amfani da hasken rana. Lokacin da hasken rana ya zo, za ya daki wannan panel ɗin. Amfanin wannan panel shine ya canza ma energy ɗinka daga solar energy into electrical energy. Wutar da ta fito za ta shiga cikin controller. Amfanin wannan controller da kuke, duk wutar da aka yi generating a nan za ta haɗu cikin wannan controller ɗin. Controller ita za ta daidaici wutar. Idan ta daidaici wutar, za ta tura wutar inda baturka. Ga baturka can kuna gani haka, containers ne, ba abun da a ciki sai baturka. Daga nan ne akwai abun da muke ce ma inverter. Amfanin inverter shine ta canza wutar lantarki daga DC zuwa AC, sai wutar ta koma daidai yadda ake buƙatar ta, kamar ta NEPA. Kana iya samun 220. Irin wannan substation suna generating wuta ta kai 11 kVA, sannan ya kai adadin 2.2 megawatt.